Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Akwai sunaye sama da 99 da ake samu a Kur'ani da kuma hadisan sunna. Sannan babu wani suna da ake kiran wato Allah da matsayin uba. Idan kana so ka kira wato Ubangiji da abu mafi muni, wato abu mafi muni matuƙa wanda zaka danganta ma Ubangiji ka kira shi da shi, to shine hakan. To su kuma a ɓangaren Kiristoci wato da Yahudawa suna kiran wato Allah da sunan uba. Yahudawa suna kiran haka ne a matsayin kalma, su kuma Kiristoci suna ɗaukan sa ne na zahiri.
To me yasa muke kiran wato Ubangiji da sunan Baba? Abu na farko dai shine haka Jesus ya faɗa. Abu na biyu kuma shine wato ya ƙara danƙon zumuntakanmu da kuma yin biyayya ma a matsayinmu na 'ya'ya, wato shine uba. Wato Bible ya gaya mana cewa da uban da ɗa da ruhi wato matsayinsu guda ne. Wato Allah uku ne a abu ɗaya, kuma babu wanda isa ya maka cikakken bayanin da zaka gamsu. A to ni na imani baban ba shine ɗan ba, kuma ɗan ba shine ruhin ba, kowanne yana da 'yancinsa, kuma abu ne wanda ya kamata kowa ya fahimta, abu ne mai sauƙi da za a fahimta. A to Allah shine ubanmu, domin ko mun haɗu da Jesus ne muke tarayya da wannan ubantakan. A Jesus shine asalin ɗan, mu kuma mun samu wannan matsayi ne ta hanyar tarayya kamar wato 'ya'yan riko wanda ake samu ta hanyar yin baptism. Mun samu wato matsayin 'ya'yan riko ne ta hanyar Jesus. A to hakan ya ba mu daman zama 'ya'ya wato daga asalin shi ainihin ɗan.
To amma dai a addinin Islam san ba su yadda da cewa wato a dinga kiran Ubangiji wato da sunan uba ba. Domin kuwa kaf cikin Kur'ani babu wani guri da inda Ubangiji ya kira kansa da sunan uba. Kai a taƙaice ma a sura na 112 da ke cikin Kur'ani, Allah Maɗaukaki ya kore wannan zargi da ake yi daga gare shi. A inda ya bayani cewa bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, amma yanzu bari mu ji bayani daga bakin Sheikh. To ku sani a cikin Kur'ani wato wannan darasi ne wallahi mai matuƙar girma wanda zai ɗauke mu tsawon lokaci kafin muka bayani ku fahimci abin da nake so ku gane. To domin in gamsar da ku za mu iya ɗaukan dare ko kuma in ce za mu iya kaiwa washe gari a nan, kuma bana so in riƙe ku har iya tsawon wannan lokaci. To sai ina ga ba zai zama a ce wato na yi adalci wato ma ku ko kuma na yi adalci ma kaina ba in riƙe ku har tsawon iya wannan lokaci. To dole zan yi ta guggutsire wasu abubuwa daga cikin bayanan, don a matsayina na mai koyo zan iya baku dozin na abubuwan da suke cikin Kur'ani na abun al'ajabi. To amma idan ka samu wanda ya fi ni ƙwarewa zai iya baka dubban abubuwa ne ba dozin ba daga abubuwan al'ajabi da suke cikin Kur'ani. To shi Allah ana sanin sa ne da sunayen da ya kira wato kansa da shi. To Allah a Kur'ani shi ya gaya muna wato sunayensa da yanda yake, ba wai mu ne za mu ƙirƙiro ba mu faɗi abubuwan da muka ga dama ba. To saboda haka Allah ya faɗa mana a Kur'ani ya ce shine Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim, haka shine Al-Malik kuma Al-Quddus, shine As-Salam, Al-Mumin, Al-Muhaimin, shine kuma Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Haka ya ta jero su da sauransu sai da ya ba mu sunaye 99 wato a cikin littafinsa na yanda ya kasance yake. Haka ya jero sunayen guda 99 a jeri na farko kuma a sama shine Allah, wanda yake a fari shine Allah, wato sunaye 99 nan duka na Allah ne. Wannan suna guda ɗaya idan ka haɗa shi wato na Allah shine yake cikewa wato sunaye guda 100. To na sha yin tambaya ma ɗaliban ilimi da likitoci da daktoci da kuma malaman nazari, nakan ce musu kuna gani a tunaninku banda sunayen da Allah ya laƙana ma kansa, sunaye nawa za ku iya kirawa ku dangana ma Allah? To ko malaman Kiristoci ka tambaya za su ce mahaifi ne da yake sama, nakan ce ɗaya. Na biyu sukan ce masoyinmu ne, nakan ce mu je to. Sukan ce shi adali ne, nace haka ne. Sukan ce shi maɗaukaki ne, nakan ce haka ne. Sukan ce shi, sai su ce tsarkakakke ne. To daga iya nan sai ka ga an gaza. To nakan gaya muku cewa duk masu wayo da suke cikinmu da basira babu wani ɗan adam da zai iya wato ya wuce 12. Daga dai ƙwaƙwalwanka ka kawo sunaye 12 wanda zaka dangana ma Allah ya daidai, ba za ka iya ba. Amma kun ga shi da ya san kansa sai da ya baku sunaye guda 99. Sukan ce ai Muhammadu na da basira ne kuma zai iya yin fiye da yadda za mu iya tunawa. Duk da haka sukan ce ba kalman Allah ba ne. Sukan ce suna jinjina wa Muhammad yana da ilimi amma kuma su ba su yarda annabi ba ne. Sukan ce san ba Allah ba ne ya turo shi. Nakan ce to shikenan ba damuwa mu ci gaba. A sunayen da kuka kira guda shida, na farko da kuka ce mahaifi ne da yake sama. To yanzu a daman da nake baku ku kira mun sunaye sama da guda 12 wanda za ku dangana masa. Kukan fara kiran wato sunan fada, wanda kuma hakan ne kuke kiransa idan kuka tashi addu'a. Kukan ce mahaifinmu da yake sama, ko ku ce mahaifinmu da ke riƙe da mulkin sama, ko ku ce mahaifinmu wanda ya mallaki komai da komai da ke duniyan nan. To ku dole ƙarfi da yaji kuke amfani da wato wannan kalma wato na mahaifi, kuma ba ku kaɗai kuke amfani da wannan kalman ba. Yahudawa ma suna kiran wato kalman nan na fada, haka kuma wato Kiristoci su ma suna kiran wato kalman nan na father.
To amma ku sani, kafa addinin Musulunci a sunaye 99 nan babu wannan kalma wato na mahaifi, kuma wannan abun alajabi ne. Saboda wannan suna na mahaifi sama da shekaru da dama shi kuke ta amfani da shi, haka Yahudawa ma suke ta amfani da shi, to amma kuma shi bai karɓa ba, shi yasa kuka gama addinin Musulunci bai kira kansa da haka ba. To ku sani, shi bai kira kansa da haka ba, kuma inda ya kira kansa da haka a Larabci wato kiran Abba ya fi sauƙi wato akan kiran wato sunan nan da Rabba. To amma sai kuka ji an ce Alhamdulillahi Rabbul Alamin, kaga shi Rabbu ne, shi ne yake riƙe wato da duniya, godiya tabbata ga sarki mahalicci makagin wannan duniya. Kuma kiran sunan Abba ya fi sauƙi akan Rabbu, haka a yaren Larabci, haka ma a yaren Hebron. Kiransa da sunan uba zaka ji na da daɗi, to amma me yasa ba a faɗa Kur'ani ba? Me yasa Annabi Muhammadu bai bayani akan haka? To amma ku a tunaninku, me yasa Allah bai bari ba? Me yasa Allah bai so a kira shi haka ba? Saboda wannan suna wato akwai kaskanci, akwai rauni a cikinsa. To ku sani, kowane kalma da kuka gani akwai inda za a fassara shi, kaga kalman wannan ya. To domin jin karashin wannan cikakken bayani daga bakin Sheikh Ahmad Deedat, ku biyo mu a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.